وعلى أولاد حسين، حب الحسين، شيعة الحسين، وعليكم أصحاب الإمام حسين كربلاء.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To afwan, yau za mu dan fara makare. Na buƙaci ganin likita kuma ya tilasta a takaita yau ɗan kaɗan za a yi. Saboda haka likita ya ce a yi ɗan kaɗan a tashi, insha Allah. Muna magana da abin jigon abin da muke magana a kansa tun farawa shine muna so ya zama na al'umma ta san me yasa aka yaƙi Imam Hussein alayhi salam, wane yanayi ya samu kansa, kuma me yasa abin ya ja gezarsa har ya zo yau. Duk inda aka ce wannan mabin Ahlul Baiti ne ko Shi'a ne, to sai ga an tsane shi. Wannan tsana ce ta farko wadda ba ta tsaya ne akan tarihi kawai ba, an rubuta ne cikin littattafai, an dawwana cikin littattafai cewa Shi'a ga matsayinsu, Ahlul Baiti ga matsayinsu, mabiya Ahlul Baiti ga matsayinsu. Saboda haka sai zama na abun ya jage za su har zuwa inda muke yau. Duk wanda kaje yana ƙiyayya da su ko yana gaba da su, to hankoronsa wannan kenan. Ballantana ma musamman yanzu da Yahudawa ke da sulɗani da iko, Yahudawa suke juya duniya, kuma suna ganin cewa ajalinsu shine Shi'a ɗin, domin su ne suke akan tafarki da manzon Allah ya shata ya bari tare da wasiyinsa. Ya shata ya bar tafarkin kuma ba su kauce ma tafarkin ba. Saboda haka in ma akwai wanda za su kawo ƙarshen Yahudu, to su ne, kuma mun fara ganin alamu. Yawwa, saboda haka sai zama sun samar da malamai, malamai sosai, yadda su wa'ancan khulafa'u da suka biyo baya suka samar da mazhabobi. Ta yi wani ce, me ke amfanin wannan magana, abin da ya riga ya wuce shekara sama da 1000? Malam, muna neman gaskiya ne. Mecece gaskiya? Abin da muke magana kenan. Kamar yadda suka yi amfani da ƙarfinsu da ikonsu suka birkita koyarwa gidan Annabi, suka aje ta waje ɗaya, suka maida ta gefe, suka ƙirƙiri mazhabobi da limaman mazhabobi da karantarwar mazhabobi. Haka su ma yanzu Yahudawa suka ƙirƙiri malamai masu ɗauke ma mutane hankali daga tauhidi na haƙiƙa da karantarwa ta haƙiƙa da amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ta kai izgili, ya kai izgili, ana rubuta tuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da sunan ana jihadi, da sunan Daesh ko ISIS ko Boko Haram ko wani mai kama da haka, wanda alhamdulillah ba a samu cikin mabiya Ahlul Bait ba. Ba a samu irin wannan ƙungiyoyin. Sun yi sun yi su samar, ya gagara, saboda suna da kyakkyawar koyarwa da kyakkyawan jagoranci da shugabanci na malamai masu tsoron Allah. Sannan kuma ba suna neman abin duniya ba ne ko suna dafawa masu mulki, suna dafawa Allah da manzo ne. Saboda haka ne sai gagara a saye su da kuɗi, saboda suna da ƙana'a, suna da wadatar zuci, suna kuma da tsoron Allah, sai zama suna jagorantar al'umma. Ta so ta yawa wannan kenan. To jiya mun kwana inda muka ce Abdullahi bin Zubair da shi da abin nan Tawwabun ya ga bayan wato ainihin Muhtar.
Al-Thaqafi, wanda ya fito domin ganin bayan makasa Imam Hussein alayhi salam. An lura ai. Saboda ka sai zama na an shi kuma wannan ya karkashe tawabun. Tawabun su ne wanda suka yi nadaman rashin taimakon Imam Hussein, suka fito su taimake shi, su 5,000. Shi kuma wanda ya kashe mutum 7,000. To shi bayan an kashe shi Muhtar ibn Ubaid al-Thaqafi, to sai aka zo da matansa guda biyu, a matansa kai guda huɗu. Kuma wannan mutum 7,000 nan da aka karar da su suna neman ɗaukar fansan jinin Imam Husaini ne alayhi salam. Aka zo da matan shi Muhtar, aka ce to su ce ba ruwansu da mijinsu da abin da ya yi. Guda biyu suka ce ba ruwansu da shi. Guda biyu suka ce ba za mu taɓa barin mutumin Allah ba wanda ya ce Ubangiji na Allah, kuma yana yini azumi, yana tsayuwar dare, ya ba da rayuwarsa da jininsa don kare manzan Allah da iyalan gidansa da kashe wanda suka kashe iyalan gidan annabi. Kuma Allah ya ba shi nasara, ya hutar da zukatan mu'minai, ya kashe duk wanda suka yi kisan kan nan, ya karkashe su. Sai Mus'ab ya rubuta ma yayansa Abdullahi bin Zubair, ya aika mai cito ga halin da ake ciki, wannan matan gashi gashi. Sai ya rubuto wasiƙa ya aiko, ya ce in sun dawo daga ra'ayinsu cewa ba za su barranta da shi ba, to shi kenan ka kashe su, in kuma sun barranta ka ƙyale su. Sai aka fito da kowacensu aka zara takobi gabanta. Guda ta ce ita dai ta tuba ta ƙara, mijinta ya yi kuskure bai yi daidai ba. Guda kuma ta ce wallahi ba zan yi ba, Allah zai arzuta ni shahada kuma in ƙi, ba zan bari ba. Mutuwa ɗaya ce sai aljanna in iske manzon Allah da iyalan gidansa. Ba zan taɓa rayuwa in je in iske Hindu yar abin nan ya'yan Hindu ba in bar Ali dan Abi Talibi. Allah kai mun shaida, ina biye da manzanka, ina biye da ya'yan diyarka, diyar annabinka da mutanen gidansa da shi'ansa. Sannan sai aka kawo ta aka sare mata wuya ba tare da ta yi laifin komai ba, illa tana son iyalan gidan annabi. Wannan mu wurin wannan sanannen abu ne wanda da yake cikin tafiyar nan ai ya san ƙiyayyen da aka dasa wa mutane akan mabiya Ahlul Bait, takubba da wuƙaƙe da gwamnati da 'yan sanda da soja. Ko lokacin da suka yi malam farmaki a Zaria 2015 na waƙiyan Buhari, me suke cewa? Soja na harbi na cewa no more Shi'a again, no more Shi'a, ba sauran Shi'a, ta ƙare, Shi'a ta ƙare. Kaga dama an kwangilan kawo ƙarshen Shi'a aka ba su, to amma dai ta Allah ba ta su. To shine Abdullahi bin Zubair ya kasance yana huɗuba a Makka, masallacin Makka. Sai zamana yana ƙin yin salati ga manzon Allah da iyalan gidansa. Juma'a 40 ana lissafi ya ƙi ma iyalan gidan Annabi, ya ma Annabi salati da iyalan gidansa. Sai wasu kai ƙarfin hali suka ce mashi, me yasa kake yin haka nan? Baka san ana ma Annabi salati ba? Sai ya ce inna anna lahu ahla baiti su'in, yana da miyagun mutanen gidansa, mutanen gidansa miyagu ne. Idza zakartuhu, inna ambace shi, ishra abat nufusum, sai su ji ƙarfin rai, su ji su wani ne, su daga hanci. Wa farihu, su ta farin ciki. Wala uhibbu ana qarra ayunu, ni kun ban san in ga farin cikin su, ba na son ga farin cikin iyalan Annabi. Wannan shine abin da ya sa bi'a ko yanayi ko environment da Imam Hussein ya raya ciki. Wannan shine environment da Imam Hussein ya raya ciki har lokacin da dan uwansa ya shahada, Imam Hassan alaihi salam. Sai wasu suka ce ma Imam Hussein, me zai hana ka fito kai fito na fito tun da dan uwanka dama shi ke hana ka, shi ke hana ka. Saboda ya zo ya tambayi Imam Hassan cewa shi ya ba shi dama ya wuce gaba, ai abin da za a yi ta ƙare. Sai ce a muna da alƙawari da su.
Muna da alƙawari cewa ba za a yi ba wani abin da za a yi sai idan Muawiya ya mutu. In Muawiya ya mutu, za a bar al'amari zuwa ga al'umma su ayyana wanda suke so jagorance su. Shi yasa Imam Hussein ya natsu. To yanzu kuma sai zama na shi bayan mutuwan Muawiya, sai zama ya naɗa musu Yazidu ɗansa. Shi kuma Yazidu kowa ya san shi, an san shi yana kwana buge, bai ma giya ma ba ta sakin shi. Yana kwana da kuyanga da ɗiyarta, da mata aure da ɗiyarta kuma lokaci guda. Shi ba ruwan shi. Ana kwana molo da garaya, yana wasa da birai, yana wasa da biran yana da ita bisa kafaɗa shi tana yana wasa da ita. Baya sallah. Duk wannan duk littafin sun yi shaida akan wannan. Malamai sun yi ittifaki, malaman Ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewa la'antan Yazidu ja'izi ne, ma'ana ya halasta, shi ana iya la'antarsa saboda shi ba ma musulmi bane aikace. Amma da haka naga nan cikin wannan littafin Ma'alimul Madrasatain, ina jin ko na uku ne a cikin, ina jin kamar na ɗaya ne a cikin na ɗaya ko na ɗaya ko na uku, na manta juzu'i da yake juzu'i uku ne, ko na ɗaya ko na uku, an rubuta abin nan cewa sawabiqu Yazid bin Muawiya radiyallahu anhu, wato abubuwan da shi ya fara a musulunci na ƙwarai, abubuwa na gari da Yazid ya a musulunci. Allah sauke. To sai Hajjaj. Hajjaj shine kamar hannun daman Banu Umayya, su suke amfani da shi. Yana kashe mutane, yana kashe dattawa da yara saboda kawai shi mutum ne mai son shekar da jini da kuma gaba daga cikin zuciyarsa. Tuhuma kawai aka ce ana tsammanin wani ɗan shi'a ne ko yana goyon bayan gidan annabi, sai a kamo shi a kashe. Har ta kai ma lokacin mutum a ce mace zindiki ya fi kyau, ya fi karbawa da a ce masa ɗan shi'a. Ce sannu zindiki, sai ce yauwa, amma ka ce ɗan shi'a ka mutu. Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam ya ce an kashe magoya bayan mu, shi'ar mu, an yanke hannaye, an datsa ƙafafu bisa zato ba tabbas. Wanda duk aka ambace shi yana son mu, ko dai a sa shi kurkuku, ko a wasa shi dukiyarsa, ko a rusa gidansa. Haka kuma bala'in yayi ta bin mu yana tsanani har zuwa Ubaidullahi dan Ziyad, wanda shine yayi abin nan, wato ainihin yayi aika aikan ƙarshe da kashe Imam Hussein. Sannan sai Hajjaji ya biyo baya, shi kuma ya ci gaba da kashewa, ya ci gaba da kashewa, yana riko da zato, har ta kai ma gara a ce maka zindiki ko kafiri ya fi kyau da a ce maka dan shi a ta Ali, magoya bayan gidan Ali. Ali na fa bai da addini sai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Renon annabi ne, renon annabi ne, annabi ya sanar da shi kuma ya ce a bi shi a koye, indai ana son shari'a, wanda man arada an yi haya hayati wa ya mutu mamati ko wa da kul jannatin lati jannatul adn garasa harabi faliwali aliyan wa auladahu min ba'di.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Wanda ke so ya rayuwa irin tawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wafati irin nawa, ya shiga aljannar da Allah ya mun alƙawari, ko ya goyi bayan Ali da 'ya'yansa bayana. Ka gani ba? To shine ba. To kaga wannan da ke da wannan tagomashi, kaga ana yaƙarsa, wa ake yaƙa kenan? Annabi ake yaƙa. In kaga an watsar da shi ko ana tozarta shi, wa aka tozarta? Annabi aka tozarta. Saboda haka su Hajjaj sun yi amfani da Hajjaj bin Yusuf Thaqafi a cikin Murujin Zahabi da kuma Ikidul Farid, an ƙirga wanda Hajjaji ya kashe ba dalilin komi, ba li ba la, in ji Sakwata. A cikin yaƙuƙakansa da kashe-kashen da ya yi, mutum 120,000 ya kashe. Kurkukunsa akwai mutum 50,000 ɗaure da mata 30,000, 16,000 tsirara suke su matan haka nan.
Ba komi jikinsu. Gwamnan sarkin musulmi ya zama yana ba su abinci, kamar da Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin tarihinsa, gurasa a haɗa a kwaɓa da toka, haɓɗi in ji Sakwata, bin ramadi. Shi yasa Umar ibn Abdulaziz ya ce ranar alkiyama idan mutane suka zo da miyagun mutanensu, kowane mutum na da kowane mutane na da miyagun su. Yanzu aka ce ina miyagun mutanen, in yi amfani da kalmar arewa, ina miyagun mutanen arewa, mu dai a wurinmu sai a zo da Buhari da Abacha da Yan Rufa'i da Ganduje da Lawal Daura da Burtai dawa Kuka Sheka yawwa kwai ta zanowa. To in aka ce a zo da miyagun mutanen arewa, wannan za a zo. To duk in aka zo da irin wayannan, kowace kabila da kowace al'umma da kowace ƙasa da kowace masu zo da miyagun ranar alkiyama, to su Banu Umayya in suka zo da Hajjaji, to sai yarin jaye sauran, shi ya zarce sauran. Law ja'a an-nasu yawmal qiyamati bi fusaqihim, idan mutane suka zo da fasikan su ranar kiyama, waje ina bil Hajjaj, muka zo da Hajjaj, lazudna alaihim, za mu zama mun fi su. Aka zo masa da mutum biyu magoya bayan gidan Ali, ya ce ma ɗayan, ka ce ba ruwanka da Ali. Ya ce ma za a bala hata abra min, saboda mi Ali da zan ce na ba ruwana da shi. Ƙala sai ce qatalani Allahu illa aqtuluka, kai Allah ya kashe ni ban kashe ka ba. Fa khatar li nafsika qata'a yadayka wa rijlayka, zaɓi ko a yanke hannaye ko kafa. Sai shi mutumin ya ce mashi a'a, kai dai ka zaɓi irin kisan da kake so ni ma in maka ranar kiyama, saboda za a yi kisasi, yadda ka kashe ni haka za a bani dama in kashe ka, to zaɓi wanda kake so. Sai Hajjaji ya ce mashi ina ubangijin naka? Sai ce wa bil mirsad, yana nan yana dako ga kowane azzalimi. Sai sa aka yanke masa kafafu, aka yanke masa hannuwa, aka tsire shi jikin itace. Wa qala lahu ma taqulu anta? Bayan an masa wannan sai aka ce me zaka ce? Sai ce ana ala dini sahibi alladhi qataltahu. Gudan aka ce masa kai kuma fa me matsayarka? Sai ce ni ma ina kan addinin wannan da ka kashe. Fa mara an tudarwa unku, shi ma aka sare masa wuya. Sai Kambar baran Imamu Ali, ran nan yana zaune sai ce shi ba abin da yake so illa ya ga jinin Shi'a na kwarara ƙasa. Min ashabi Abi Turabi, mabiya Ali, suka ce ba mu san wani wanda ya daɗe tare da shi ba sai baransa Kambar. Sai aika aka nemo shi. Ya ce kai ne Kambar? Ya ce ni ne Kambar. Ya ce to ka ce ba ruwanka da Ali. Ya ce banda wannan addinin na Imamu Ali akwai wani addinin da za ka gwada mana in yi? Sai ce aiko zan kashe ka. Ya ga za a zalimi ba son gaskiya. Zaɓi irin kisan da kake so in maka. Sai ce Amirul Mu'minin ya gaya mani za a kashe ni yanka irin na rago ba tare da laifin komi ba. Fa amara bi fa zubiha to kama to shatu, aka yi mai yanka irin na akuya. Kumayl bin Ziyad an-Nakhai shine wanda muke karanta addu'an saran Alhamis ko? Kumayl, du'a Kumayl yana cikin zababbun Shi'a na hannun daman Amir Mu'minina. Hajjaji ya neme shi sai ya gudu. Sai aka ce to duk kabilarsu a share sunayensa daga cikin diwani, ma'ana boca da ake ba mutane daga Baitul Mal duk aka share. Da Kumail ya ga haka sai ya dawo ya ce to ni dai na ma tsufa, gudun mutuwar me nake, kuma na jama dangina da al'umman. Sai je kai kansa, ya gansa ya ce kuntu uhibbu an ajida alayka sabila, ma ina ta neman ka tuntuni. Sai Kumail ya ce la tabruk wala tarbruk, ba sai ka yi walƙiya ka yi cida ba, ma'ana ba sai ka yi kwaratsi ba. Fa wallahi ma baqi min umri illa mithl gubari, rayuwa ta kaɗan ta rage kamar tashin kura. Da kai abin da za ka yi daga kisan sai mi sai hisabi. Amirul Mu'minin ya ce mani Hajjaji zai kashe ka, sai ce ka kawo hujja. Fa daraba unqahu, sai sa aka sare mai wuya.
Yana cikin Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, sai a cikin Irshad li Shaykhi Al-Mufid. Sa'id dan Jubair, wanda ake cewa akhirul mutaqaddimin ko? Eh, akhirul mutaqaddimin. Sa'id ibn Jubair daga cikin tabi'ai, mutum ne mai zuhudu da ibada da sanin tafsiri, ana ce mashi jihbazul ulama, kai kadai gayya a cikin malamai. Yana sallah bayan Imam Zain al-Abidin alayhi salam. Khalid al-Qasri gwamnan su ya kamo shi ya aika shi Mahajjaj. Da ya gan shi ya ce kai ne Shaqi ibn Kusair? Eh, maimakon Sa'id, Sa'id mai arziki, Shaqi tababbe. Sai ce mahaifiyata ta fi ka sanin sunana tunda ita take kira na da suna. Sai Hajjaji ya ce me za ka faɗa dangane da Abubakar da Umar, suna wuta ko suna aljanna? Ƙara ce ka bari, sai ce ƙara lau da khaltu jannata la'amtu man fiha, bari sai na shiga aljanna in ga wake ciki. Ko kuma ka bari in na shiga wuta sai in ga dawa dawa ke ciki. Eh, sai in ga dawa ke ciki. Sai ce to duk baki ɗayan halifofi ma me zaka ce kansu? Sai ce lastu alaihim bi wakil, Allah bai sa ni in bibi aikin su ba, ni ma ta kaina nake. Sai ce to wa ka fi so? Sai ce wanda ya fi gamsar da Allah da ayyukansa. Sai ce to fa ayyuhum arda lillah, wa kake tsammanin Allah ya fi gamsuwa da aikinsa? Allah ce ilmu zalika rabbi, Allah ya san wannan, shi ya san asirinsu da bayanansu. Qala abaita an tusaddiqani, wato ka kidi ga mun gaskiya. Qala bal lam uhibba ana kaza, ba na son yi ƙarya dai kawai. Sai Hajjaji ya ce a kashe shi. Sai aka maida shi, aka kwantar da shi, aka fuskanci alƙibla yadda ake yanka rago. Sai ce ni wajhatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushriki. Sai Hajjaji ya ce kuma ku juya shi wurin, ku juya shi bayan alƙibla, ku juya bayansa. Sai karanta fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda kuka juya zatan Allah yana nan. Fa qala ce kubuhu ala wajhihi, ku kifa shi. Sai ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halice ku, ciki za mu maida ku, kuma ciki za mu fito da ku ranar alkiyama. Thumma durbar ku, sai aka tsare mai wuya yana kife. Ibn Asir a cikin tarihin sai ya ce ko da kan ya faɗi sai ya ce la ilaha illallah da ƙarfi, ya ƙara, ya ƙara, ya ce amma na farkon kowa ya ji, amma na biyun sai ya zama ƙasa-ƙasa.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad.
Ga azzalumai masu kisa kun gani bai hana shi'a ta zo ba, bai hana shi'a ta wanzu, bai hana shi'a ta zo ba. Ga 'yan shi'a wannan bai hana tafiya, bai hana shiga aljanna ba. An ta tafiya, duk wanda aka shi dan aljanna ne, duk wanda aka shi zulma mu'udwa na dan aljanna ne. Walam yufsih bi marati wala ma qutila, lokacin da ya kashe shi shine na ƙarshen wanda ya kashe a rayuwarsa. Iltabasa aqalu, sai ya haukace, yana cewa qayyiduna ka kusa mani mari, ku daure ni, ku daure ni. In yayi bacci sai ya ga Sa'id bin Jubair cikin mafarki ya kama rigar shi ya riƙe ya ci kwalashi, yana cewa ya adu wallahi fi ma qatalta, makiyin Allah dan me ka kashe ni, me ne maka? To ina maka sa, ina masu kisa, ga akwai fatalwa. To shine akwai wani mutum sunansa Abdullahi bin Hani, na hannun daman Hajjaj ne. Kana damima, mummuna, bai da kyan gani, shadidul uduma, gashin fatarsa baka, majaduran, yana da zanzana duk jikin shi ibn nan. Fi ra'asi nutu'un, sannan yana da kullutai ga kansa, nan wani kullutu, nan wani ya fito, nan ya fito haka kamar kuraje. Wa kana ma'ila shidiki, sannan bakinsa a karkace, ya karkace. Ahwalal ainaini, sannan shi kuma harari garke. An san harari garke? To in yana kallo idan su gudana nan gudana kallon duban ruduwa muke cewa ko? Eh.
Qabihal wajhi, mummunan fuska, saboda ya musguna ma Asma binti Kharija, wani abin nan shugaban Bani Fazara, wata kabila babba, saboda ya musguna mashi sai ce na aura maka diyar shi, ka aure ta. Wa binti Sa'id bin Qais al-Hamadani, sai dubi shugaban kabilan Hamadan na Yamaniya, sai ce kai ma na aura ma mata biyu lokaci guda. Sai Hajjaju suna fira sai ce mashi, Hajjaji ya ce na aura maka ‘'ya'yan shugabanni, shugaban Fuzara da shugaban Yamaniya, kai ka san baka kai nan ba, wa za ka ƙwanƙwasa gidan shi baka mata, dube da kake. Faqala lahu la taqul hadha, haba zancen haka nan kake, bari wannan magana, ai muna da darajojin da mun cancanta ba mu wannan. Ya ce mai darajarka? Ya ce ma subba fi nadina ma sudda Usmanu fi nadina, tun da muke a garinmu ko unguwarmu ko dandalin ba taɓa zagin Usmanu ba. Kala Hajji Hajjaji ya ce man kaba kun ci tuta. Kala wa shahida minna ma'a Muawiya fi siffinin 70 rajula, cikin unguwarmu ko garinmu mutum 70 ya dafa Muawiya wurin yaƙin Ali. Wa ma shahida minna ma Abi Turabin illa wahidun wa kana mri'an su'a. Cikin garinmu ba wanda ya taimaki Ali sai mutum kwara ɗaya, kuma dama wani mugun mutum ne, mugu ne, saboda haka sai je taimaka ma. Sai Hajjaji ya ce hadhihi manqaba wallahi, wannan ma daraja ce babba, kun ci tuta. Kala ya ce ma tazawwaja ahadun min mar'atin tuhibbu Aba Turab, kuma duk garinmu ba wanda ya auri mai son Ali, duk macen da take son Ali ba a auren ta a garinmu. Hajjaji ya ce man qaba wallahi, wannan ma kun ci tuta. Sai ce ma min namra'atun illa nazar an in qutila al-Husayn an tanhar ashar zur. Sannan duk matan garinmu sun yi alƙawari, ba mazan ba mata, in aka kashe Husaini ko ce za ta yanka raƙumi 10 ta bada nama kyauta walima. Hajjaji ya ce man ƙaba wallahi, kawai kun ci tuta wallahi. Sannan ya ce wa ma min rajulun urda alaihi shatam Abi Turabin illa shatamu, duk wanda aka ce zage Ali sai ya zage shi, kai sai ma ya ƙara ya zagi Alhassan wal Husain wa ummuhuma Fatima, an mahaifiyarsa ya zage ta. Yace man ƙaba wallahi. Wato wannan ya cancantan masa ya auren ƴaƴan shugabanni. To ka gani. Shi kurkukun da Hajjaji ke ɗaura mutane bango ne kawai aka zagaye, suna cikin fili ne, rana nan take fitowa ta faɗi kansu, yana hana su fita ko ina, ba rufi. Idan irin rana ta fito ta ɗan yi zafi, sai mutane su ruga su je jikin bango suna shan inuwa, sai masu gadin kurkuku su riƙa jifarsu su koma cikin rana, sai su riƙa harbin suna ce tashi daga inuwa, sai su koma cikin rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kana la yalbasu ar-rajulu fi sijnihi illa yasira. Yan kwanuka kaɗan mutum zai a wannan kurkukun, hatta ya sauda wasir ka annahu zinji, sai ya zama bakin mutum, sai ya koma bakin mutum bayan yana balarabe. Akwai wani matashi da aka tsare, sai mamashi ta zo ta duba shi, ta tafa kado falama karmaila aka kira shi to gaisa. Da suka gaisa ta ce wannan ba ɗana bane, ba ɗana bane, haza zinji, wannan baka fata ne. Wa haythu ta'akkada annahu waladaha, aka tabbata ta gane ɗanta ne, amma ga yadda ya zama. Shahiqat wa mata fi makani, nan take ta ja numfashi ta faɗi ta mutu. Wayannan kaɗan kenan, kaɗan kenan na zamanin da Imam Hussein ya iski. Abinda Imam Hussein ya nan, da a ce wannan lokacin ya ci gaba, Imam Hussein bai yi abin da ya ba, bai yunkurin da ya ba, da yanzu bisi ya sunan mu ba ma san sunan mu ba, da sunan addinin nan ba ma sunan addinin ba, da ba san sunan shi ba. Abdulmalik bin Marwan da ya zo kan gadon sarauta ya ce, ayyuhan nas, inni wallahi ma ana bil khalifa al mustadaf, ni ba khalifa bane rarrauna, yana nufin Usman Ibn Affan, wala bil khalifa al mudahin, ba kuma khalifa ne mai Almudahin wato mai 419, mu ce masa haka nan, almudahin. Almudahin dai mai ha'inci, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yau ya faɗa ya warware, ya alƙawari ya saba, haka dai. Almudahin kenan, yana nufin Muawiya. Wala bil khalifa al ma'bun, kuma ni ba dan Daudu ba ne, ba halifa dan Daudu ba ne, yana nufin Yazidu. Faman qala bi ra'si kaza, wanda duk ya kada kansa akan bai yarda da abin da muke ba, qulna bi sayfina kaza, za mu taba takobin mu ce mu ma ga hukuncin. Nan da nan za a yanke kan mutum. Shine wa balaga alhajjaj ar-rabi'ata wal 50, da ya kai shekara 54 shi Hajjaj kenan, sai rashin lafiya ta kama shi, amma daga cikin uwar hanji rashin lafiya ta taso, ya kuma fama da ita kwana 15, kuma ya tabbata dai wannan ajalinsa ne. Likita ya zo duba shi, sai ya ɗan ɗebo nama ya ɗaura ga zare, ya ce buɗe bakinka, ya zura mashi cikin makoshi, ya zura, ya zura, zura, sai ya zaro, sai ga tsutsotsi ba iyaka sun makale jikin wannan nama ɗin. Allah ya sallada mishi, sai kuma Allah ya sallada mashi zamharir, jin sanyi cikin jiki. In aka taɓa jikin shi ba zafi, amma shi yana jin zafi, saboda haka sai a kunna wuta murahu, wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, a zagaye shi, amma yana kyarmar ɗari, yana kyarmar ɗari. Sai aka kira mashi Hassan al-Basri, sai ya ce mashi, sai Hassan al-Basri ya ce mashi, na hana ka, na ce maka ka kiyaye jinin bayan Allah, ka kiyaye da jinin bayan Allah, mutanen kirki ka ƙyale su, ka kafe. Sai Hajjaji ya ce, ba ina roƙonka ba ne kai min addu'a Allah ya yi mani, abin da na kira ka kai min addu'a Allah ya karɓi raina da sauri. Shine sai ya mutu kuma. Da ya mutu, Hassan al-Basri ya yi sujada shukuri, ya yi sujudu shukuri saboda gode ma Allah. Ya ce, Allahumma inna qad amatahu fa amit anna sunnatahu. Allah ka kashe mana Hajjaji, ka kashe mana sunna da ya sunnanta ta kashe mutane. To shine, to shikenan, na ganin dan ƙara duk dai muna ba da misalsalai ne ko yawwa. Lokacin wannan lokaci gwamnoninsu sun kasance suna wuce gona da iri akan Amirul Muminina. Saboda haka wani wanda ake ce ma Walid ya ambaci Ali. An karkata mata kaɗan, iskan tana shiga. Yawwa. Ya zama in an ambaci Ali sai ya zagi Ali. Faƙala sai ya ce la'anatillahi, la'anati, haka ya faɗa, la'anatillahi. Ya yi zagi ga Imamu Ali, wal iyadu billah, kuma ya kuskure wurin zagin, ya ce la'anati. Mutane suka ta mamaki, Laraba ba sa kuskure a irin wannan. Kana lissabna lis, dama Ali wal iyadu billahi barawo ne dan barawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba algara ta zaka samu wannan, ka duba sharh Nahjul Balaga zaka samu wannan. Wal iyadu billah. Sai mutane suka yi mamaki, ya za a yi kuskure abin da mutane ba sa kuskure a kai, kuma me zai sa ya danganta Imamu Ali da sata? Sai suka ce to wane yafi mamaki, kuskurensa ko danganta Ali da wannan? Shi ko Khalid bin Abdullahi al-Qasari, ɗaya daga cikin gwamnonin da Banu Umayya suka nada, yana hawan membari a Makka, ɗakin Allah, cikin ɗakin Allah, Makkatul Mukarrama, sai ce Allahumma la'an wal iyad billah Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim Sihirar Rasulullah, surukin manzon Allah, alabnati, yana mai auren yarsa, wa Abal Hasan wal Husaini, baban Hasan da Husain. Sun bai gobe al sai waiwayo ya kalli mutane ya ce, hal kanaitu, kun ga nayi kinaya, kun ga nayi kwane-kwane? Wato ma'ana kai tsaye ke tafiya shi. Thumma ya taba sabba Ali bi sabbil Hasan wa Husain, sannan sai ya shiga zagin Ali da Hasan da Husain. Wannan su ne. Ala ayi hali, mu dan tsintsinta ko ba duka bane. Nan na so in samu lokaci insha Allah wannan littafin in karanta shi A to Z ɗinsa, saboda mutane su san me ya faru, menene ahlul baiti suka fuskanta da mabiyansu, me yasa kiyayyarsu a cikin zukatan mutane, ya aka reni kiyayya har ta zo yanzu, ya aka reni kiyayya har ta zo yanzu. Ina fata Allah ya bani wannan dama din. Saboda da yawa mutane yanzu suke jin wannan, yanzu suke jin wannan. To wannan bai takaitu akan ainihin Banu Umayya ba. Kun san Banu Umayya bayan sun zo ƙarshe sai Banu Abbas suka yi bore da sunan cewa su ne jikokin Abdullahi ibn Abbas, amin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ya ba su dama suka yi yunkuri suna faɗa a cikin takensu na ɗaukan fansa, Arrida min ali Muhammad. To haka shine takensu, shine takensu da shi suka samu goyon bayan jama'a. Saboda haka aka yi ma Banu Umayya bore, har ta kai ana ƙwalƙwalo mutum daga kabari a yi masa bulala, wasu kuma gawakinsu a basu karnuka su ci, wasu kuma a ɗauke su a jefa bisa juji. Haka suka riƙa ɓuya suna neman mafaka. Ƙarshen su ya zo, kamar yadda Yahudu yanzu ƙarshen su yake zuwa insha Allah. To sai Banu Abbas su karɓi da su dan magoya bayan wato ainihin gidan manzon Allah suka wuce gaba. A nan wurin sai wa'yansu ba'ali sai suka shiga ciki. Ba'alin ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa to wannan shine mafita, tun daga wa'yannan sun karɓa, in sun karɓa za su dawo mana da kayanmu. Ashe su akwai abin da suka yi nufi, da suka karɓa sai suka hana su. Waqadul bai'ata li Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan. Mutane suka haɗu suka yi mubaya ga Abdullahi Muhammad dan Abdullahi dan Hasan dan Ali dan Abi Talib alaihi musallam. Daga cikin wanda suka yi mubaya akwai Ibrahim, akwai Saffah, akwai Mansur. Wanda ya fi hankoron a samu wannan jagoranci shi Mansur ɗin. Wa arsal mujtami'u ila Imam Ja'far as-Sadiq, lokacin Imam Sadiq yana raye, sai suka aika mu shi ma ya zo, tun da shi ma ɗaya daga cikin gidan ne. Da ya zo suka ce to ga Muhammad nan sun kaddamar da shi dan Imamu dan Abdullahi dan Hassan, saboda haka wannan al'amari in aka kwata za a dawo musu da shi. Fakala sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce inna hadha al-amra la yatim illa li hadha. A ba Muhammad dan Hassan ne zai jagoranci wannan ba, kun ga wannan sai ya taba Mansur dan Safa, sai ta Abdullahi Safa sai ya taba shi, ce shi zai hau gadon mulkin ko an yi juye. Sun bale haza, sannan za ta komo kan Mansur. Sai ce ma Abdullahi bin al-Hassan, ‘'ya'yanka kai kuma Ibrahim da Muhammad ɗin nan za a kashe su. Sai tashi kawai fita ba su. Haka kawai aka yi. Lokacin da Mansur ya zo ya kama sarauta, sai Muhammad da Abdullahi bin Hassan suka ɓoye. Mansur ya gano su duk inda suke idan ya kashe su. Wacce ta haɗa fil ya kashe kuɗi da lokaci wurin neman su. Wannan sabal una aka sa 'yan leƙen asiri aka gano inda suke. Sai zan baya da suka iya illa miƙa wuya. Muhammad ya fita daga Madina, Ibrahim ya tafi Basra, Suka kare kansu, suka yi jihadi har aka kashe su. Shi wannan Muhammad ɗin shi ake ce ma annafsu zakiyya. Aka kashe mutane dubun dubata tare da shi, daga 'ya'yan mutanen muhajirin da ansar, da 'ya'yan Jafar bin Abi Talib, da 'ya'yan Al-Husayn, wa qutila ma'ahu Al-Husayn ala abna'i Zaid, da kuma 'ya'yan wato ainihin Zaid bin Ali bin Al-Husayn. Lokaci yayi ko? To, insha Allah dan ƙara kaɗan, sannan sai mu tashi. Bari mu dan ƙara kaɗan. Muka kai da kwata yayi? Da kwata yayi ko? Da kwata insha Allah. Khalifa Mansur ya tara 'ya'yan Hassan da jikoki, yasa aka ɗaɗɗaure su a ƙafafunsu da wuya, aka ɗauke su kan dabbobi ba abu ba shimfiɗa, kamar yadda Yazid dan Muawiya da iyalin Imam Hussein. Sannan ya je kai su ƙarƙashin ƙasa wani rami, ba su gane dare ba su gane rana. Lokutan sallah suka ɓace masu, sai suka yi tajzi'in Alƙur'ani. In wannan ya karanta hizib 5, sai wannan ya karanta hizib 5, in sun kai wani miƙidari sai su ce azhar kenan, sai su kara karanta su karanta, sai su ce la'asar kenan. Da karatun Alƙur'ani suke gane lokacin sallah, saboda ba su iya gane, ba su ganin haske. Wa kanu yaqduna hajat daruriyya fi mawadihim, inda mutum ya ji bayan gida nan zai yi wari ya ishe su, jikinsu ya kumbura daga kafafu, sai mutum ya kama kumburi har ya kai wurin zuciya sai ya mutu. Wani ya mutu saboda kishi, wanda yunwa, wani duka. Sai Mansur ya kirawo Muhammad dan Abdullahi al-Uthmani, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Al-Hassan ɓangaren uwa. Fa amara bi shaqqi sabi, aka kece masa shi wannan uwa suka hada da shi wannan jikan Imam Hassan alaihi salam, aka kece masa riga hatta banar aurto sai ga tsiraice shi gaban mutane. Sannan aka yi mai bulala 100 da 150, mi'atan wa hamsuna saura. Fa sa masa da wajahu, sai bulala ta taba masa fuska, sai ce kar ka doki fuskata. Sai Mansur ya ce mashi bugi kan, sai ya buga bulala 30, sai fasa masa ido ya tsiyaye nan take, sannan kuma ya kashe shi. An zo da Muhammad ɗan Ibrahimu ɗan Hassan, mutum ne kyakkyawan gaske. Sai ce an taddibajul asfar, kai ne ake ma take da addibaju, addibaj karan miski ko almiski, karan miski, in ji Hausa da ce karan miski, shi za mu kwatanta da shi. Kai ne karan miski, addibajul asfar, mata sun san karan miski ko?
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala ƙara lafiya Sheikh.
La aqtulannaka qitlatan lam aqtulha ahadan, zan kashe ka kashe wanda ba taɓa kashe wani irin ta ba. Thumma amara bihi fa bana alaihi ustuwanatan huwa hayyun fa mata fiha, sai yasa aka yabe shi cikin ginshiki, aka tsaida shi jikin ginshikin bango, aka yi ta gini, aka yi ta gini, aka rufe ka, ya mutu cikin ginshiki. Wannan ba Yahudawa suka yi ba, ba Nasara ba, ba Majusu ba, masu shaida la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, kuma halifofin annabi. Wani cikin Kamilu fi tarikh da Dabari da tarihu Dabari fi tarihi rusul wal muluk. To wannan kenan. Mansur ya ba matar ɗansa mai jiran gado wani makulli, ya ce kakki buɗe wannan ɗakin, amana ga hannunki sai na mutu. Ya rantsar da ita ba ta buɗe ba. Amma in ya mutu ta kira mijinta su haɗu a buɗe ɗakin a shiga. Bayan ya mutu sai aka buɗe, wai za fihi qatala a ɗalibi, sai aka ga jikokin annabi ciki an kashe su. Kowa a kunnensa an makala mashi sunansa da takardarsa, takardar sunansa da nasabarsa.
Wane wane da jikan wane jikan wane jikan annabi, har da yara ƙanana bi ma atfal, har da yara. A duba littafin An-Niza' wa Takhasum, a duba tarihin Tabari. Wannan shine aikin wanda ya imani da Allah da ranar lahira da Alƙur'ani, kuma shine amirul mu'minina, shine khalifatu rabbil alamin, kuma dan wanda ke jin cewa shi jika ne ga ɗan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yayi. Abu na kusan biyan ƙarshe da za mu karanta shine Imam Sadiq alaihi salam fi ahad al-Mansur yusi shi'atahu, yana mashi'ansa wasiya, yana ce musu alaikum bi ta'ati wa samti, ku bi su a hankali kuma ku yi shiru da bakin ku, kar ku aibata, kar ku faɗi aibinsu. Wayannan suna da sulɗanin da makircin da yake in aka bijiro shi zai iya gusar da duwatsu. Amma dai Mansur wannan bai amfana da shi ba, shirun bai amfana da shi ba, saboda mai jama'a na karuwa, kuma suna cewa Imam Sadiq ne jagoransu. Wa ta'a min shi'ati ma dama nasu yati imamati. Muhammad al-Iskanturi, Muhammad bin Abdullahi al-Iskandari a wata riwaya, shi waziri ne na shi Mansur din. Sai shiga wajensa, ya ce sai na same shi ya shiru yana ta tunani, dogon tunani. Sai na ce mahadar fikire ran kai ɗi wannan tunani ya yawa. Sai ce eh, qataltu min zurriyyati Fatima binti Muhammadin.
Allahumma salli ala
Ya kashe zuriyan Fatima yar manzan Allah sama da dubu da wani abu, sama da dubu da wani abu, shi da kansa yake faɗa. Wata raddu sayyidahum lahum, amma ga shugabansu na kai da kawo. Saboda haka har yanzu magana ba an kashe maciji ne ba sare kan ba. Na ce wane ne? Sai ya ce kad arab, ka san shi mana, annaka taqulu, kai ma kana jin cewa limamin ka ne, wa imamu jami'il khalqi, shike jagoranta kowa da kowa. Walakin al'ana abrabu lahu, amma yanzu zan zauna in yi masa shirin sa na kansa. Abdullahi bin Fadl bin Rabi' baban sai bashi labari lokacin da Mansur ya je haji shekara ta 47, 147, ya je Madina, sai ya ce ma wazirin sa Rabi' a aika Jafar dan Muhammad ya maza maza ya zo. Qatalani Allahu illa ma qatu, in dai ban kashe shi ba to ni Allah kashe. Sai Rabi'u ya kaman bai ci ba, saboda shi Rabi'un dan Shi'a ne. Wa nasahu ya manta da shi, sai sake maimaita wa a galazar kaure ya masa magana da ƙarfi, sai ya aika masa, sai gashi ya zo ya ce ya Abdullah, uzkur Allah ta'ala fa innahu qad arsala ilayka bima la dafi'a lahu ghayru Allah. Yace bawan Allah, yace Imam Sadiq, ya bawan Allah, ka ambaci Allah, yanzu gashi an aiko maka da abin da ba makawa sai Allah da ya tsare ka kawai, ina ji maka tsoro. Sai Imam Jafar ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai suka shiga. Da Mansur ya ganshi sai ya munanan maganganu, ya ce ya adu wallahi, ce Imam Jafar, ya makiyin Allah, mutanen Iraki sun maida ka kai ne shugabansu, ana kawo maka haraji da zakka, sannan kana bijire ma, kayi tawaye ga gwamnati na, baka biyayya, kana neman makasata, to Allah ya kashe ni in ban kashe ka ba yau. Sai Imam Jafar ya ce ya amiral mu'minin, Sulaiman dan Dawudu an bashi mulki ya gode ma Allah, Ayyuba an jarabe shi yayi haƙuri, Yusuf an saba mashi, ƴan uwansa sun cutar da shi, amma ya yafe musu. Wannan annabawan Allah ne, kuma dangantakarka da jininka yana koma zuwa gare su, kai koyi da su mana. Sai mutum ya ce haka ne, kai gaskiya, hau nan. Sai ya hau kujerar shi ya zauna, suka zauna tare. Sai ce ya Aba Abdullahi, ya ce ya Imamu Sadi, wani dan wani shi ya ban labari, ya ce kana kulle kulle, kana kaza kana kaza.
Sai Imamu ya ce a kawo mutumin ya zo nan wurin mai magana da shi. Sai gashi an kawo shi. Sai Mansur ya ce a hakan ma haka li an Jafar. Shi Mansur ya ce abinda ka gaya min game da Jafar da gaske ne? Sai ce iya amiru da gaske ne. Sai Imam Jafar ya ce ya rantse, ya rantse da Allah. Sai mutumin ya zumbur ya ce wallahi al'azim alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaib wa shahadati al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya dogo rantsuwa. Sai Imam Jafar ya ce a'a, ba wannan rantsuwar za ka yi ba, ni zan baka rantsuwar da za ka yi. Sai Aminu ce ba shi rantsuwa, ba shi rantsuwa. Sai ce abinda za ka ce shine bari ita min haulillahi wa quwwati, ba ruwa na da ƙarfin Allah da dubaran Allah, na koma na ni ke da ƙarfi, ni ke da dubara, ba ruwa na da Allah. Fa fa'ala. Sai mutumin ya ƙi ya faɗa. Sai Mansur ya kalle shi ya masa harara, sai ya rantse. Yana rufe bakinsa sai ya faɗi na karkarwa, shikenan ya mutu.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sai Mansur ya ce ku ja kafa kare ku fita shi, ku fita shi can. Shikenan. Dama za ka yi ma azzalumai aiki ne ƙarshen ka kenan. Ko su hana ka fensho da gratuity, amma ka kamu da paralysis, ko ma da shanyewan jiki, ka mutu ba ruwansu. Ka gama masa aiki su wulaƙanta ka. To ka ga ce ku fidda kare. Shikenan. Sai ci to shikenan Abu Abdullahi ba komai, tafi gida. Yanzu na tabbatar da cewa baka da matsala. Sai Rabi'u ya raka shi tunda dama shi ya zo da shi. Sai ce lokacin da muka fita muna tafiya za mu je wurin mutumin nan, naga kana muimui da bakinka. Yace wata addu'a ce ta kakana Imam Husaini. Yace wace addu'a ce? Yace Allahumma ya uddati inda shiddati wa ya ghawfi inda kurbati, ahrusni bi aynika allati la tanam wa kanubni bi ruhika alladhi la yuram, warhamni bi qudratika alayya fala ahlaka wa anta rajai. اللهم إنك أكبر وأجل وأقدر مما أخاف وأحذر، اللهم بك أدرأ في نحره وأستعيذ من شره، إنك على كل شيء قدير. Sai Rabi'u ya ce sai na kiyaye, daga nan ban taɓa shiga tsanani ba ne wannan addu'a sai Allah ya yaye min. Lokacin da gwamnansa wanda ake ce ma Mu'alla ibn Khunais, wa kana Mu'alla ibn Khunais min shi al-Maqarto, shi Mu'alla ibn Khunais yana cikin yan Shi'a riƙaƙƙu na Imam Sadiq alayhi salam, kuma shine maulansa, shine wakilinsa a abubuwa da yawa. Fakatabal Mansur ila amilihi al Madina, sai Mansur ya rubuta wasiƙa ya aika ma gwamnansa da ke Madina shine Dawud dan Urwa, da katale ce a kashe shi kawai. Fasta da ahu Dawud, Dawud ya kira shi ya ce mashi uktub asma'a Shi'a, rubuta man sunan duk ɗan Shi'a garin nan, wai la darabtu in kan ba ka sare maka kai. Fa qala ce abil qatl tuhaddidni, zaka yi barazana da mutuwa? Wallahi law kana isma ahadihim tahta qadami, ko da sunan ɗaya na ƙarƙashin kafata mara fata ba zan daga kafa ba ka gani. Fa daraba unka, ya sare masa wuya. Imam Sadiq ya ji ciwo, ya ji ciwo, ya daga hannu ya addu'a, bai sabke hannunsa ba sai da aka ji kuka gidan mutumin nan ya mutu. Mutanen da Allah bai da irinsu, Allah bai da irin waɗannan mutane, bai da irinsu. To haka dai waɗannan mutane suke. Sai Isa, ana ce masa Isa, cikin ahalin gidan manzan Allah yanzu dai shi ya saura, shi ya saura wanda dai za a iya gani abin koyi, babban mutum da ilimi da tsantseni da gudun duniya, wa taqashshufan da gudun duniya, kuma ya fi su basira a cikin al'amari, ga ilimi mai yawa. Sai Isa ya gudu daga halifan Banu Umayya na Mahadi, wa khataba a fil Kufa, ya je Kufa ya ɓoye a gidan wani ba'alin wani mutum dan Shi'a, shine Hassan ibn Salih. Sannan sai ga cewa to bai kamata ya zama haka nan ba, Ya yi wurin hijira, to bari ya samu 'yar sana'a don kada ya zama ɗawainiya ga mutane. To mutanen Kufa al'adarsu shine suna ɗauko ruwa daga Furat zuwa gidajensu akan jakuna da raƙuma. Sai Isa ya haɗu da wani mutum mawadaci, ya ce mishi, da kwata ta yi ko? Saura minti 3, insha Allah za mu kammala kamun lokaci. Sai ya ce mashi, ina so ka bani raƙuminka haya, kullum in na ɗauki ruwa abinda na samu sai in baka kaza, ni ma in ɗauki kaza. To haka haka ya zauna lokaci mai tsawo, ya ma ya aure, ya auri wani irin mai sana'a shi, amma ya ƙi bayyana ma kowa shi ɗan manzan Allah ne. Yana da ɗan uwa da ya bari, sunansa Hussein ɗan Zaidu. Shi kuma yana da ɗa sunansa Yahaya. Sai shi Yahaya ɗin wata rana ce babansa, ina so in ga ƙananka, amina ma'ana, ɗan uwanka baba, wallahi ina so in gan shi. Sai ya ce ba zai yiwu ba, ina tsoron ka je ka tada mashi hankali. Ka tada mashi hankali. Kai yana ce baba da Allah a bani dama in je in gan shi. Sai ce izhab, je ka Kufa, in ka je ka tambayi unguwa kaza, ka tambayi layi kaza, ka je daidai gida kaza, zaka ka je gab da magariba zaka iske shi ya dawo daga ɗauka daga garuwa. Ka zauna bisa wani dakali, zai fito maka daga, zaka ya fito daga yamma, zaka gan shi ƙaƙƙarfa mai dogo, fuska mai haske, fuskarsa goshinsa akwai asar sujud saboda tsananin sujada ga Allah. Yana sanye da jubba ta sufi, yana ɗauke da, yana jaye da raƙumin shi yake wanda yake garuwa da shi. Baya taka, baya ɗaga ƙafarsa sai ya ambaci Allah. Kowace ƙafa zai ɗaga sai ya ambaci Allah saboda yawan zikiri. Kuma yana tafiya hawaye na diga. Ka je kai mai sallama ka rungume shi, yace zai firgita yadda mutum naman daji ya fuskance shi ke firgita, haka zai firgita. Sannan sai ka ce mashi ni ne wani dan wani, kaji kaji kaji, to za ka ga ya natsu. Zai kuma tambaye mu, amma baya son ka tsawaita mashi magana don ka a gane. Ya kuma zai ce maka ka ƙara dawowa inda nake. Sai kama hanya ya tafi. Ya ce na aikata duk abin da baba ya abin nan ya umurce ni. Sai ko gashi na ka rungume shi, ya kawo firgita. Sai na ce ya baba, ni ne Yahaya ɗan Husaini ɗan Zaidu, ni ne ɗan ɗan uwanka. Sai ƙara rungume ni, yayi kuka, yayi kuka. Sannan sai ya durƙusa da raƙumin, sai ya zauna tare da ni, ya ta tambaya ta, ina wani, ina wani, ina wance, ina wance, ina yaro wani, ina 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 ina. Ni kuma na ta gaya mishi, yana ta kuka, wani na nan lafiya, wance ta rasu, wani ya rasu. Sai ce to ka gani ɗana, ka ga abin da ya faru, yanzu na koma ɗan garuwa, in ba mai raƙumi ni kuma ɗan samu abin da na ci. Wani lokaci kuma sai abin ya gagara ma, ɗaukar ruwan ta gagara, ko na ɗauko ba a saida. To sai in fita can kan titi haka, sai in ga inda mutane suka yada bawon kankana da bawon kaza, sai in tsuntsunto in wanke shi, da shi nake kalaci, da shi nake ci. Kuma yau da gobe dai daɗewa ta sa na yi aure. Mutanen da suka bani auren irin masu sana'ata ne, kuma ba san ni wane ne ba har yau. Kuma an haifa mana ya kyakkyawa, kuma yarinya ta girma, ita ma bata san ni wane ne ba, matar ta bata san ni wane ne ba. Sai uwar yarinya ta ce tunda yarinyar nan ta girma, kuma ga wani shi ma irin sana'a ku ɗaya, gashi da ɗa, ka aura ma ɗan shi mana, tunda makwabcinmu ne kuma ya fi mu yalwa, in suka ɗan yi abinci mu samu. Ta ƙauna ce. Ya ce na ƙi gaya mata ni jikan manzon Allah ne. Ta ƙauna ce mashi. Kai, ya ce sai na dukufa da addu'a, ina ta roƙon Allah. Hatta mata da bintu ba da iyali, dan kwana kaɗan sai yarinya ta rasu. Ya ce shikenan, sai na ji sauƙi, saboda baya so ya gurɓata jinin annabi. Ya ce fa lam ajinni asa ala shay'in min ad-dunya asaya ala annaha mata. Ban ji wani abin da ya kwantar man da hankali ba irin mutuwar yarinyar nan. Walam ta'lam bi mawdi'iha min rasul, yace kuma abin da ke damuna ta koma ga Allah, ba ta san ita yar manzon Allah bace.
Sannan sai ce man, dan Allah dan annabi kaka ƙara zuwa inda nake. Ya ce kaka ƙara dawowa, yi mun ban kwana. Yana cikin makatar ɗalibi na da umdatul ɗalibi, wanda ke neman ƙarin bayani. Insha Allah. Wannan shine abin da ya faru a takakaice a gurguje, ba dan mun gama ba. Irin wannan suna nan da yawa. Amma dai wannan shine a takakaice, kuma shine yanayin da Imam Hussein alayhi salam ya samu kansa a wannan lokaci. Saboda haka yana ji yana gani za a shafe addinin kakansa, za a koma jahiliya. Saboda haka ne yake cewa ban fito ba don girman kai da neman ɗaukaka ko matsayi, a'a na fito ne ɗalibin islahi don in yi gyara fi ummati jaddi, a cikin al'umma kakana. Shine hadafin imamu, kuma shine abin da ya faru. Insha Allah ta'ala gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba da abin da ya shafi Imam Hussein kai tsaye. Yanzu dai mun yi muƙaddima, kuma tana da muhimmanci saboda mutum ya san menene ya sa Imam Hussein ya yi yunkura, me ya faru. Addinin ba mu da lokaci, da muna da wadataccen lokaci za mu karanta duk irin abubuwan da suka biyo baya, hatta bayan Imam Hussein alayhi salam, da wanda ya rantsuwa zai je ya hau Ka'aba ya sha giya bisa, da wanda ya gina Ka'aba ya ce mutane su daina zuwa aikin hajji su zo nan su yi aikin hajji, da wanda ya ce kada su ƙara zuwa kabarin manzon Allah suna neman wani abu, su je gidan Abdul Malik bin Marwana, shi ya fi kabarin Annabi haiba da kwarjini. Wannan duk sunan su halifofi. Addini ya lalace, abubuwa suka zama yadda suka zama, al'umma ta shiga cikin halin balangaita har yanzu, har yanzu. Ba dan Allah ta'ala madaukin sarki da ya cika alƙawarinsa ya tado 'ya'yan gidan annabi yanzu suke fitar da musulmi daga kunya a Iran da Lubnan da Yaman da Iraki, wanda suke mabiya Ahlul Bait alaihi salam, da wannan kyakkyawar koyarwa suna fitar da mutane daga cikin halin da al'umma ta ciki. Yanzu fata ya fara dawowa cikin zukatan musulmi cewa lalle akwai fata. Addinin annabi da aka manta ga ma'abutansa suna kankaro musulmi. Kuma alhamdulillahi ta zama ya zama na wanda aka samu shubuhohi aka ruɗa masu kwakwale da tunani, aka ce masu yan shi'a kafirai ne, yan shi'a kaza, shi'a Iran ai kaza. Yanzu alhamdulillah sun dawo su ma sun gane cewa ashe abin ba haka yake ba, an yi amfani da su ne, an yi amfani da su ne aka ɓata Iran da yan shi'a don kada Yahudu su ai galaba akan Yahudu. To Allah ta'ala dai kuma wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karahal kafiruna walau karahal mushrikuna. Kwantudo na gangare, zakara garin tone-tone ya tono wuka. Isra'ila da Amerika wurin ƙoƙarin su murƙushe Iran sun tono murƙushe wasu, kuma insha Allah sun tafi kenan. Wannan bidaya ne na nihaya ɗinsu. Saboda haka Allah ta'ala madaukakin sarki ya raya mu a cikin son ahlul baiti, ya karɓi rayuwar mu a cikin son ahlul baiti, ya tashe mu ƙarƙashin ceton ahlul baiti, ya arzuta mu ziyaran ahlul baiti. Allah ta'ala madaukakin sarki, malam da ya haska mana wannan tafarki, muna fata Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya inganta lafiyarsa, kuma Allah madaukakin sarki ya taimake mu taimakonsa, ya mana maganin abin da ba mu yi makan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa to akwai sanarwa? To bismillah a gurguje.